Kan kai kulle, ka tsaya ka saurare ni. Wannan abin da zan faɗa yau, idan har za a zubar da shara akan juji, idan ka aikata shi, albarkan manzon Allah, kai ko za ka samu kuɗi kana gida zaune, ko ka fito ka tsinta, ko kuma kai kasuwa ta zama mai albarka. Yana yi wannan mujarraban ne da izinin Allah. Tsumman da aka jefar akan juji, za ka je ka nema, ko ma wani iri ne, ko ka wanke ko ka tau da shi haka, is fine, zai yi in Allah ya yarda. Sada ana cikin wani yanayi yanzu wallahi na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda duk ya san da wata hanya wanda zai iya taimaka ma al'umma, ya fito ya taimaka musu da ita. So idan ka je ka tsakko shi, zaka zo ka samu ciyawan da ya fito akan rufin ɗaki, kowane irin kalan ciyawa ne, ka ɗauko ka haɗa, ka daddatsa, ka daddatsa su, ka shanya su ya bushe tsumman. In ka wanke, in baka wanke ba shikenan. Ita kuma wancan ciyawa ka bata ta bushe, in kuma ta busassa ka samu, ka haɗa ka daka su, ko su zama gari ko su ɗan daddaku inda ya kamata da yayi. Ka sai turaren da ake ce ma kumfe kun. Ƙarya ne a yi wani aiki da wannan turaren in dai na kirki ne bai yi aikin ba, aikin bai tashi ba, sai dai in ba na kirki aka baka ba. Turaren kumfe kun, idan ka saye shi sai ka cakuɗa, amma turaren yana da yan tsada gaskiya. Sai ka cakuɗa, duk in zaka fita daga gidanka ka ɗauka ka haƙi ka ga ikon Allah. Da Allah in kai ka fita daga gidanka, zauna gidan, Allah nuna maka sarautarsa. A ran nan da kai, albarkan manzon Allah, a ran nan sai Allah ya kawo mai baka wani abu, ko yaya ne sai ka samu. In da yawa za a zubar da shara a wannan jujin, da yawa za ka samu kuɗi. In aka zubar kaɗan kaɗan za ka samu in Allah da. In dai rana za ta fito ta faɗa a zubar da shara a wannan jujin, sai ka samu kuɗi. Ni ne na gaya. Kuma in dai ɗan adam ke kawo kuɗin, in dai mutanen gidan da ka ɗebo wannan ciyawa suna cikin gidan suna rayuwa, sai mutum ya kawo ma kuɗi da izinin Allah. Ni ne na faɗa, ka gwada. Ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirin Kwalifan Fada Jibiya. Akwai akawun guda biyu a nan ƙasa, na yi tagging ɗinsu, da nawa da na yaro na, yana mutane waƙoƙi, na ga suna biyan shi da sauransu. So sai ku zuwa ku follow ɗinsu. Ina ma kowa fatan alkhairi, a sharing dan annabi da 'yan uwa su ƙaru.